أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na littafin Ashifa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Rotatun 11 kenan 1 Gwarinpa Abuja. Wannan shine darasi na 67 a yau Asabar 10 ga watan 5 shekara ta 1447, wanda daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Ba a manta ba, muna cikin albabu thalith, babi na uku kenan a cikin littafin Ashifa. Yau za mu tashi fasali na 11. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi muwafaƙa, muna roƙon shi ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Shafi na 212, 212. Mala ya ce alfasl sani ashar, fasali, na'am, afwan, sani ashar, okay, eh, sani ashar, sani ashar, mun yi ida ashar, mun yi shi, na'am. الفصل الثاني عشر الأحاديث الواردة في النهي عن تفضيله صلى الله عليه وسلم. أنا فصل زي ما قلنا أكون wasu hadisai. Al-ahadith jam'i ne na hadith, hadisai da suka zo alwarida wanda suka gangaro fin nahyi dangane da hani an tafdilihi sallallahu alaihi wasallam, daga fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan annabawa, kamar yadda za mu ji a cikin karatu. Domin tunda mun yi ta karatuttuka da yawa da dama wanda duka fasalin yana ta magana akan fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falalarsa da irin matsayin da Allah ya masa har zuwa cikin filin tashin alkiyama, har zuwa cikin aljanna. Mun ji a cikin aljanna ma yana da wasila sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma wasu hadisai malam zai kawo wanda watakila zai yi bayanin abin da hadisan suke nufi. Malaki fa in qulta, idan ka ce kai mai karatu, idza taqarrara min dalilil qur'an, in ya tabbata daga dalilin alqur'ani mai girma, wa sahihil athar, da kuma ingantattun hadisai, wa ijma'il umma, da kuma ijma'in al'umma gaba ɗaya, in ya tabbata kaunuhu, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fa'ili, kasancewar sa sallallahu alaihi wasallam akramal bashar, mafi girman dukkanin ɗan adam da talikai, wa afdalal anbiya, ya zama kuma shine mafi falalar annabawa. Idan wannan ya tabbata kamar yadda muka karanta a baya, mun yarda ai ya tabbata ko, to fama ma'anar ahadith, to menene ma'anar hadisai alwarida bi nahyihi, wanda suka zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ani tafdili, a fifita shi akan wasu annabawan? Me jawabin wannan hadisan kuma? Ka kaulihi, kaman faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, fima haddathanahu al-asadi, cikin abin da al-imam al-asadi ya karantar da mu, ya zantar da mu, ji al-qadi iyad. Qala, shi al-imam al-asadi ya ce haddathana Samarqandi, shi kuma ya ce as-Samarqandi ne ya karantar da shi, ya ga masa hadisi. Shi kuma ya ce haddathana al-Farisi, shi kuma ya ce haddathana al-Juludi, haddathana Ibn Sufyan, haddathana Muslim, haddathana Muhammad bin Muthanna, haddathana Muhammad bin Ja'far, haddathana Shu'ba an Qatada. Qatada ya ce sami'tu Abul Aliya, na ji Abul Aliya yaqulu, yana cewa haddathani ibnu ammi nabiyikum, dan baffan annabinku ya zantar da ni, ya gaya min wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam. Ya'ani yana nufin Ibnu Abbas, shine Abdullahi dan Abbas. Kaga dan baffan annabi ne ko? Abdullahi dan Abbas, dan Abbas bin Abdul Muttalib ne ko? Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce Ma yanbaghi li abdin an yaqul ana khairun min Yunus ibn Matta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata ba ga wani bawa ko wane ne shi an ya kula ya ce ana khairun min Yunus bin Matta, ya ce ni annabi Muhammad na fi annabi Yunus bin Matta falala. Bai kamata wani ya faɗi haka ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ghairi hadha at-tariq, a cikin wata hanyar da ba wannan ba, ba isnadin da yake ba wannan ba, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, ba Abdullah bin Abbas ba ko, yani ya ce Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yanbaghi li abdi, ko bai kamata ba ga wani bawa, alhadis, karanto hadisi, ma'ana har zuwa ƙarshen hadisi. Ma'ana bai kamata ba ga wani bawa ya ringa ƙoƙarin fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan annabiyin Allah Yunus alaihi salam. Za mu zo mu ci. Wa fi hadisi Abi Huraira, a cikin hadisin Abi Huraira, fil Yahudi alladhi, dangane da bayahudan nan da ya zo ya ce wallazi istafa Musa alal bashar, ya ce ya rantse da wanda ya zabi Annabi Musa akan dukkanin talikai. Sai ya faɗi wannan. Falatamahu rajulun min al ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya wanka mishi mai. Domin ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye kuma ya zo ya ce ya rantse da wanda ya zabi Annabi Musa akan dukkanin halittu? Yana nufin Annabi Musa har ya fi annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mutumin Madina ba an sare sai ya wanke shi da mari. Wa qala, ya ce da shi taqulu zalika, za ka faɗi wannan magana, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin mu a raye. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan labari sai ya ishe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tufaddilu bainal anbiya, kada ku ringa sanya fifiko tsakanin annabawa, ku daina wannan. Mun gane ko? Hadisin farko Bukhari da Muslim suka fitar da shi, shi ma shi kuma wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Kaga a nan ba an sare ya san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka bai bari aka fifita ma Annabi Musa akan shi ba har sai da ya kai mari. Kaga kenan kuskure ne babba da kuma rashin sanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kana maganan wani shehi ko wani maganan shehi, wanda yawanci masu bin shehi shehin kuma sun fi girmama shehunin nasu akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan ba an sare sai ɗauki wannan hukunci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin sai kada ku fifita, ku ringa sanya fifita tsakanin annabawa. Fi riwayatin, wata ruwayar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhayyiruni, kada ku fifita ni ala Musa, a bisa akan Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana kada ku zaɓe ni ku nuna ina da fifiko ko kuma na fi Annabi Musa alaihi salam. Shi ma hadisin Bukhari da Muslim, Muslim ya fitar da shi a wurare ma da dama. Fa zakara al-hadith, ya ambaci hadisi. Wa fihi, a cikin wannan hadisin na Muslim din, wala aqulu, ba zan ce ba in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ahadan afdal min Yunus bin Matta, ba zan ce wani ya fi annabi Yunus falala ba, ba zan taɓa faɗan wannan ba. Me yasa? Saboda ai abin da aka ambata dangane da annabi Yunus a cikin Alkur'ani ko cewa ga abin da ya ga abin da ya har ya je kifi ya haɗe shi, to wanda ba su sani ba za su iya ƙoƙarin taɓa darajarsa akan wannan. Shine annabi yake ta faɗan wannan akan shi alaihi salatu wassalam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu man qala ana khairun min Yunus bin Matta faqad kadhab. Abu Hurairah ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce na fi annabi Yunus bin Matta to lallai ya shirga ƙarya, ya faɗi abin da yake ba haka ba ne ba. Shi ma hadisin Bukhari ya fitar da shi. Duk wanda ya ce sama nake da annabi Yunus alaihi salam to faqad kadhab, yayi ƙarya. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu la yaqulanna ahadukum ana khairun min Yunus bin Matta. وفي حديثه الآخر فجاءه رجل فقال يا خير البرية فقال ذاك إبراهيم. Hadisi asar daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kada ɗayan ku ya sake ya ce la yaqulanna, nunu tawkid as-thaqila ko, kada ɗayan ku ya sake ya ce ana khairun min Yunus bin Matta, ya ce ni na fi annabi Yunus bin Matta falala ko na fi shi alkhairi. A wani hadisin nasa kuma daban dai na Abdullahi dan Mas'ud, sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya khairal bariya, ya mafificin halittu gaba ɗaya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka Ibrahim, wannan ai Annabi Ibrahim kenan kake nufi. Hadisin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa haka. To kun ji waɗannan hadisan da aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana hana a fifita shi akan annabawa, musamman akan Annabi Yunus alaihi salam. Mun ji kuma yadda ya ce a daina fifita tsakanin annabawa, la tufaddilu bainal anbiya, wannan hadisin na biyun da muka kawo. Har mun ji kuma inda ya ce duk wanda ya ce ni na fi alkhairi fiye da Annabi Yunus alaihi salam, to lalle ya yi faɗi ba haka ba, ya yi ƙarya. To Alqadi Iyad yake cewa fa ya kawo yanzu ya koro hadisan ko kuma wasu daga cikin su. Sai ya ce fa alam, kai sani, anna lil ulama, domin mutane masu tambayoyi baka san irin tambayar da za a yi maka matsayinka na malami ka karantar da abu. To shi sa Alqadi Iyad bayan ya kawo falaloli da darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya koro waɗannan hadisan domin ya faɗakar da mutane wasu al'amura watakila da hankalinsu bai je wajen ba, ko kuma watakila wani mai jefa shubuha ko wani mai niyya mara kyau zai iya tambaya don ya kawo rikici. Fa'alam, sai ya ce ka sani, lalle ka sani, anna lil ulama'i fi hadhihi al ahadith ta'wilatin, lalle malamai, malaman musulunci dangane da waɗannan hadisan da aka koro a farkon babin nan suna da tawile tawile da yawa, suna da fassara, suna da fuskoki da yawa dangane da aiki da waɗannan hadisan. Sai ce ahaduwa, ɗaya daga cikin su, anna nahiyahu an tabdil, cewa hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na a daina fifita shi kan wani, kana qabla an ya'lama, ya kasance ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa annahu sayyidu waladi adam, kafin Allah ya sanar da shi cewa shine shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya. Fanaha an tafdil, sai ya hana wannan fifikon, idh yahtaju ila tawqifin, domin wannan yana buƙatar wani dalili, yana buƙata ya zama wani abu tawqifi. Da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha, da abin da kaji ya faɗa wahayi. Saboda haka in aka tambaye shi abu wanda Allah bai sa ya sani ba, sai ka ji yayi shiru, ya ba da amsa, sai lokacin da Allah ya sanar da shi sai ya ba da amsa. To wasu malamai sun ba da jawabi dangane da hadisan nan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta hana wannan tafadulin kafin ya san cewa, kafin Allah ya sanar da shi cewa shine sayyidu waladi adam. Saboda haka sai ya hana wannan fifikon, domin hakan yana buƙatar dalili tawqifi. Wa anna man faddala bila ilmin, saboda haka sai ya san ya kuma ya san da sanin cewa duk wanda ya yi wannan mufadala tsakanin annaba ba tare da ilimi ba, faqad kadhab, yayi ƙarya. Wa kadhalika qawlu, haka nan ma za a ɗauki ma'anan abin da ya faɗa, la aqulu inna ahadan afdalu minhu, ko ba zan ce wani mutum ya fi falla da gare shi ba. La yaqtadi tafdilahu, huwa baya hukunta fifitawansa shi, wa inna ma huwa fi zahiri, abin da yake a cikin abin da yake fili shine kaffa an tafdil, ya kame ne daga barin fifiko. Inda fuska ta farko ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hanin wannan fifikon kafin ya san cewa shine sayyidu walad adam. Ma'anar wannan zancen na waɗannan malaman shine bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shine sayyidu walad adam, bai sake hana a fifita shi akan wani annabi. Shine ma'anar wannan zancen na farko. Alwajhu Thani, zance na biyu kuma, annahu qalahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne ala tariqi tawadu'i, a bisa hanya ta kaskantar da kai, tawadu'u ne yasa yayi wannan, wa nafi takabburi, da kore girman kai, wal ujubi, da kore jiji da kai. Takabbur girman kai, al ujubi jiji da kai, dukkan su suna daga cikin kaba'ir haramun. Shi takabburi shine mutum ya ringa wulaƙanta mutane, in an gaya mishi gaskiya kuma ba zai karɓa ba, to wannan shine mutum mutakabbir, mai girman kai ke. Eh, al-kibr batrul haqq ko wa ghamtin nas ko wa ghamsin nas, kin karɓan gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Amma shi ujubu, jiji da kai, yana zuwa ne a cikin me? Cikin ayyukan da dan adam yake yi, saboda wani aiki da yake na ibada ko wani abu da yake wata ibada keɓantacciya, sai ya ringa jin akan kansa ai ya fi suwa ne falala, shine al'ujub, jiji da kai. Duka waɗannan haramun ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sa mai alar ya lissafa su a cikin kaba'irai da ya kawo a farkon littafin shi ko. Bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wasu malamai suka ce yana faɗan wannan ne kada a fifita shi akan annabawa, saboda ya kore, domin ya kore, domin ya tabbatar da kaskantar da kai, ya kore girman kai da jiji da kai. Sai Alqadi Iyad ya ce wa hadha la yaslamu min al-i'tirab, wannan ra'ayin ba zai kuɓuta ba daga wato ainihin a san ayi masa karan tsaye. Al-i'tirab shine karan tsaye, mana ba zai kuɓuta da wannan ba, domin malamai suna da dalilai da suke gwada ba haka ba ne. Shine to hadha la yaslamu, ma'ana hadha ar-ra'yi la yaslamu min al-i'tirab, ba zai kuɓuta daga a tare shi a masa karan tsaye.
Alwajhu ta kenan wannan in za mu ɗauki wannan bayanin kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan wannan ne saboda tawadu'u sallallahu alaihi wasallam. Alwajhu thalith, fuska ta uku, Allah yufaddala bainahum tafdilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana da cewansa kada a fifita din, domin kada a yi fifiko tsakanin annabawa, tafdilan yu'addi, fifitawan da zai kawo ila tanaqqus ba'dihim, zuwa ga rage darajar wasunsu, awil ghadd minhu, ko kuma wato ainihin cire wani matsayi daga wannan ɗaya daga cikin su, ko ai al-ghadbu da an-naqsu abu ɗaya ne a wannan siyaki, la siyama fi jihati Yunus, musamman ma a ɓangaren Annabi Yunus alaihi salam. Id akhbara Allahu anhu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari dangane da shi, bima akhbara, da abin da ya ba da labari. Ma'ana Allah ya ba da labarin Annabi Yunus alaihi salam, to wanda bai sani ba ko waɗanda ba su sani ba kada su yi tsammanin labarin da Allah ya bayar yana nufin rage wa Annabi Yunus daraja, sai su ringa kawo hadisai suna yin mufadala tsakanin annabawa. Domin Allah ya ba da labarin Annabi Yunus alaihi salam yake cewa wa zannuni idh dhahaba mughadiban, ko fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko da ya kira mutanen shi ba su amsa masa ba, da ya musu alƙawarin addu'a abin nan cewa azaba za ta same su, to kuma bai jira Allah ba shi izinin ya fita daga ƙasan ba, sai ya fita, ya fita, ko ya fita a cikin fushi, ma'ana mughadiban yana cike da fushi, ko cewa sun ƙi su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Fa zanna Allah na qadara alayhi, ya tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kuntata mishi ba. To kuma da ya ji abin da ya faru ya faru, har kifi ya haɗe. Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To kaga sai ta wannan addu'a har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin kifin ya je ya abin nan ɗin shi, ko ya fitar da shi a bakin teku, aka ya fitar da shi wa huwa saqim, ba shi da lafiya, ko aka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar masa da bishiyar, wasu su ce kabewa, ko wasu kuma su ce wai guna mai zaki, wallahu alam, ko wa ambatna alai shajaratan min yaqtin ba, wasu suka ce abin ya ringa samun yana shan wannan fruit din, ko wasu kuma suka ce har da kuma wata barewa tana zuwa tana ba shi nono yana sha har ya samu ƙarfi, tukunna ya ƙara komawa. Wa arsalna ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu sumatanahum ila hin. To labarin da aka bayar din, to wasu kada su yi tsammanin wannan wani abu tanaqqus ne, wani ragewa ne. Shine li Allah ya qa'a fi nafsi man la ya'lamu, kada ya auku, kada ya ɗarsu a cikin zuciyar wanda ba shi da ilimi, minhu, daga Annabi Yunus, bidalika, da haka, ghadaba, wani tawaya, wani hitatun, da wani saukewan daraja, min rutbatihi rafi'a, daga matsayinsa maɗaukaki. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a rage wannan fifiko, a sanya fifiko din, domin kada wanda bai sani ba dan ya ji Allah ya zargi wani annabi ya tsammani wannan yana nufin rage masa daraja. Irin wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana dangane da masu wannan ra'ayi. Iz qala ta'ala anhu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da shi, iz abaqa ila al-fulk al-mashhun, ko inda ya ce wa inna Yunus lamina al-mursalin, ko hakika Annabi Yunus alaihi salam yana daga cikin manzanni. Iz abaqa ila al-fulk al-mashhun, kace na ya Rasulullah lokacin da ya gudu ya tafi zuwa ga wani jirgin nan wanda yake cikakke a makare da mutane da kaya, ko jirgin kuma ya fara tambal tambal. Su kuma mutane suka ce to da yake bayan Allah ne, suka ce duk yanda aka yi a cikin mu akwai wanda yake da laifi ko yau Allah sabo, to yanzu a yi ƙuri'a. Fasaha ma fakana min al-mudhabin, ko aka yi ƙuri'a sai ya zama cewa ƙuri'ar kuma ta faɗo kansa. Suka sake faɗowa kansa, suka sake yi, shikenan sai suka jefa shi cikin ruwa. Shikenan jirgin su ya istaqarra, jirgin su sai ya tabbata ya ci gaba da tafiya. To faltaqamahu al-hut, ko sai wannan al-hut, ko wannan kifin mai suna al-hut sai ya haɗiye shi. Wani nau'i ne na kifi, ko wanda shi yana iya amfani, mutum ma yana iya zama abincinsa, amma kuma Allah ya ce da wannan kifin wannan ba abinci aka baka ba, risk ba ne, ajiya ne. Saboda haka bai tauna shi ba, sannan bai zagonye a cikin sa yayi abun nan digestive system din shi ya markaɗa shi ba, ajiya aka ba shi. Faltaqamu al-hut wa huwa mulim, yana abun zargi, ko shi annabi kenan. Sai Allah ya ce falola annahu kana min al-musabbihin, da ba dan ya kasance daga cikin masu tsarkake Allah da tasbihi ba, ko la labisa. Kaga tasbihin sai aka fassara shi a cikin suratul anbiya, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta, kaga subhana shine tasbihi.
subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To da ba dan yana yin wannan tasbihin ba, la labisa fi batnihi, da ya wallahi da ya zo na a cikin cikin kifin nan ila yawmi yub'asun, har zuwa ran da za a tashi mutane, ran tashi. La ilaha illallah. Allah ke. Allah shine al-aziz, shine mai ƙarfi. Eh, yana da iko ya ajiye bawansa a cikin kifi shekara dubu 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 kaza har tashi alƙiyama. To amma sai ringa tasbih. Wannan shi yake nuna mana ƙarfin tasbihi ko? Musamman ga wanda ya shiga damuwa yana maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In dai maimaita ta da ikhlasi da kyakkyawan niyya da samitin ga Allah subhanahu wataala cewa Allah shi zai iya maganin abu, in Allah ya yarda kafin kwana 40 ya rabu da wannan abu, ko rashin lafiya ne, ko wani takura ne na bashi, ko wani abu ne da ya kuntata mishi, Allah sai ya yaye mishi wannan abu. Na ya ci gaba da kafin 40 in Allah da Allah zai yaye mishi. In mu ci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce ita ma wannan la ilaha illa anta subhanaka na daga cikin me ismullahi al'azam, ita ma kamar yadda ya faɗa dangane da wasu wato ainihin addu'o'i. Na'am, a mutum ya iya abin da zai iya. Allah shi kaɗai yake da dama ya sa adadi ko manzon Allah, ko ba mu ji an ce sun sa ba. Sai mutum ya yi abin da zai ba, sai kai ta alfahari ai na yi guda 70,000 ba, wa ya saka? Mutum ya yi abin da zai iya. Ya ringa yi in ya tuna ya yi, in ya tuna ya ringa yi, in ya tuna ya yi. To Allah subhanahu wataala sai kaga ya kawo maka nutsuwa, ya kawo maka kuma fita daga wannan abu. Saboda haka sai Allah ya ce dan dai ya ba dan ya kasance yana daga cikin masu tasbihi da tsarkake Allah ba, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Malamai suka ce Annabi Yunus tunda bawan Allah ne, annabin Allah ne, mai yawan ibada ne, yana ambaton Allah, to shi muryarsa sautinsa sananne ne a wajen mala'iku. Domin duk wata ibada, duk wani aikin alkhairi, ilayhi yas'adul kalimu tayyib, kalma mai daɗi tana hauhawa ne zuwa ga Allah, wucewa suke ta sammai ɗin nan. To mala'iku suna jin sauti lokacin da yake kafin ya shiga wannan jarrabawan, ibadinsa suna yawan wucewa ko? To da ya shiga wannan jarrabawan da yana maimaita wannan tasbihi, sai mala'iku suka ringa jin wani sauti mai rauni daga wani guri mai nisa, sai suka ringa cewa wannan kamar sautin bawan Allah Annabi Yunus alaihi salam. Da suka bincika sai suka gane shi ne Allah ya jarrabe shi saboda kaza da kaza da kaza. Malamai suka ce suka sake taya shi fadanci da neman shafa'a wajen Allah subhanahu. To haka duk mutumin kirki yake. Idan mutum ya zama mutumin kirki, ayyukan sa alkhairi suna wucewa. In aka samu tseko, mala'iku za su zama daga cikin shaidu da za su ba da shaida akan aikin sa na alkhairi yana yawan zuwa yana wucewa. Azumin sa na Litinin da Alhamis, karatun Qur'anin sa, qiyamul lailin sa, azkar ɗinsa na safe da yamma, sadakokin sa suna ta wucewa. Na'am. Amma shi Fir'auna fa ba shi da aikin alkhairi ko na sile biyar. Saboda haka lokacin da ya shiga cikin damuwa yake ƙoƙarin ya faɗi kalmar shahada, babu, bai samu taimakon komai ba. Bai samu ba. Ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Zaka ce al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Bai masa amfani ba. Ba shi da wani aikin alkhairi da ya wuce, ba mai taimaka masa. Na'am. To saboda haka shine. Saboda haka wannan kissoshin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar dangane da Annabi Yunus alaihi salam a suratul Yunus da cikin suratul Anbiya da wannan suratul Yaqtin ko suratul Safat, to kada wasu su yi tsammani naqasu ne ko wani inhitati ne daga rutubarsa ko wasu wanda ba su da ilimi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hana a yi tafaduli, a sanya fifiko tsakanin annabawa, inda wasu daga cikin malamai. Mun gane ko? Da kuma faɗin Allah iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Duk dai mun karanta wannan ko? Yace fa rubbama yukhayyalu, da yawa ma sai ariya liman la ilma inda, ga wanda ba shi da ilimi, ariya masa haqiqatuhu bizalika, cewa darajar annabi Yunus ta sauka dangane da wannan zargin da Allah ya masa, alhalin ba haka. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana a ringa me yin tafaduli, sanya fifiko tsakanin annabawa. Zance na uku kenan. Ka kenan zance na uku yana nufin irin waɗannan hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana faɗan su ne saboda kada a ringa yin fifikon da zai taɓa matsayin annabawa ko darajar su ko ɗaukakar su. Haka wasu malamai suka fahimta dangane da waɗannan hadisan da muka karanta a baya. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu fa, man'u tafdil fi haqqin nubuwa war risala, domin a hana sanya fifiko a cikin haƙƙin annabta da haƙƙin aike risalar Allah. Fa innal anbiya'a, domin annabawa fiha a cikin wannan annabta da kuma manzanci, Ala haddin wahidin, suna nan bisa matsayi ɗaya ne. Iz hiya shay'un wahidin, domin annabtar ko kuma manzancin abu ne ɗaya, la ya tafadalu, baya fifiko, baya samun fifiko a tsakani. Wa inna tafadalu, kadai inda ake samun fifiko ba a hakkin annabtar ko kuma risala mace, a fi ziyaratil awali ne, a cikin karuwar halayen annabawan ne, wal khususi, da kuma abubuwan da Allah yake bance su, wal karamat, da karamomin da Allah yake ba su, wal rutabi, da matsayin da Allah yake ba su, wal altaf, da kyaututtukan da Allah yake ba su. Amma nubuwa fi nafsiha, amma annabci akan an kan kanta ita annabtar, fala ta tafadal, ba ta sanya fifiko a tsakaninta. To abin da aka hana, wa inna tafadul bi umurin ukhar, kawai kadai fifikon yana zuwa ne a cikin wasu al'amura daban, za'ida alaiha, da suka karu akan annabta ko kuma manzanci. Walidhalika minhum, shi yasa Allah ya sanya daga cikin annabawan akwai rusulun, manzanni kawai. Wa minhum, daga cikin su akwai ulu azmin min ar-rusul, akwai ulul azmi min ar-rusul, kama annabi alayhi salatu wassalam, kama annabi Nuhu, kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Musa, kama annabi Isa, akwai ulul azmi min ar-rusul. Duk wanda ba wa'annan biyar ba, ko da manzo ne, to shi rusulun ne kawai, amma baya cikin ulul azmi ko. Wa minhum, daga cikin su akwai man rufi'a makanan aliyan, wanda aka ɗaukaka shi wato ainihin wuri maɗaukaki, kamar annabi Idris alaihi salam, wa rafa'nahu makanan aliyya. Wa minhum, daga cikin su akwai man utiyal hukma sabiyya, akwai wanda aka bashi annabta ko hukunci tun yana yaro ƙarami, kamar annabi Yahya, ya Yahya khudh kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hanana min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Kaga wannan duka wasu abubuwa ne da ɗoriya akan annabtar da shi suke samun su fifiko a tsakanin su, wani yana da wannan, wani bashi da wannan. Wa utiya ba'dhum az-zabur, wasu daga cikin su an bashi az-zabur kamar annabi Dawud. Wa ba'dhum al-bayyinat, wasu daga cikin su an ba su al-bayyinat ko wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kaga al-bayyinat. Wa minhum, daga cikin su akwai man kallama Allah, akwai wanda Allah ya magana da su. Wa rafa'a ba'dhum darajat, wasu kuma da ɓangaren su Allah ya ɗaukaka musu darajoji. Isa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Isra, wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, hakika mun fifita sashin wasu sashin annabawa bisa sashi. Wa qala, ya faɗa har yanzu a cikin suratul Baqara, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, manzannin da kuke ganin su, wa'yancan manzannin da kuke ganin su, mun fifita sashin su a bisa sashi. Sai Allah ya minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da su. Wa rafa'a ba'dhum darajat, wasu kuma Allah ya ɗaukaka musu daraja. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ko mun ba annabi Isa al-bayyinat, ko kuma muka karfafe shi da ruhul qudus. Al-aya. Qala ba'd ahli al-ilmi, al-imam al-qadi ya ke cewa wasu daga cikin malamai ma'abuta ilimi suka ce wa tafdilul muradu lahum, fifikon da ake nufi na annabawa kuna a nan fi duniya, a duniya ake nufin haka. Wa zalika, wannan kuma ya faru ne bi salasati ahwal, haluluwa guda uku. Ko dai an takuna ayatuhu, ko ayoyin annabin da aka aiko, wa mu'jizatuhu, da mu'jizozinsa su zama abhara wa ashhara, su zama cewa sun fi ba da mamaki. An ce abhara ba da mamaki, wa ashhara kuma sun fi shahara. Ɗaya kenan. Aw takuna ummatu, ko kuma al'ummar annabi su kasance azka, sun fi zama tsaftatattu masu tsarki, wa aksara, kuma sun fi yawa, kama al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam misali. Aw yakuna fi zatihi, ko kuma annabin ya zama akan kansa a zatin annabi afdala, shi yafi falala, wa azhara, ya fi fitowa fili. Wa fadluhu fi zatihi, falalan annabi kuma a cikin zatinsa shi annabin, raji'un, yana komawa ne ila ma khassahu Allah bihi, zuwa ga abin da Allah ya keɓance shi da shi, min karamati, na daga karamar Allah, wa iktisasihi, da keɓantuwarsa, min kalamin, na daga wani zance, au kullati, ko kuma ya zama yana da kulla kalam kamar Annabi Musa kenan, in au kulla, ko kuma kulla ya zama khalili kamar Annabi Ibrahim kenan, au ru'ya, ko kuma gani kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda suke ganin cewa ya ga Allah, bisa ga saban da muka karanta a bayan, za ku iya tunawa. Aw ma sha Allah, ko kuma abin da Allah ya so, min altafi, yana daga baiwawakinsa, wa tuhafi wilayatihi, da kuma wata ainihin abin nan, me zan ce, abin nan tsarabobi na walitakansa, Wa iktisasi da kuma wato ainihin keɓance keɓancen da Allah yake bayan sa. Wannan fuska ta huɗu kenan. Mun gane kenan abubuwa guda huɗu ne shine jawabin da malamai suka bayar dangane da waɗannan hadisai. Bisa idan mutum ɗalibin ilimi ne wanda yake yanzu zai fara karatu ko kuma ko yana buɗe littafi ya karanta, zai iya ganin hadisi ɗaya daga cikin irin wayannan, bai kuma ba shi da wannan bayani, sai kuma ya je ya samu rikicewa. Da irin wannan kamata mutum ya tambayi malamai ko wanda suke sun kware a harkan hadisi, sai su gaya mishi ai ga abin da hadisan suke yi, domin ga abin da malamai suka faɗa dangane da wannan. Ko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗannan hadisan ne saboda ya faɗa kafin ya san cewa shine sayyid waladi adam, ko kuma ya faɗa ne saboda tawazu, kaskantar da, ko kuma ya faɗa ne saboda ya hana fifiko wanda zai kawo zuwa ga tauye darajar wani annabi, uku kenan, ko kuma ya faɗa ne saboda ya hana a ringa yin fifiko a haƙƙin annabtaka da kuma haƙƙin manzanci. Mun gane? To kaga duka wannan shine jawabin da malamai suka bayar akan wato ainihin waɗannan hadisan da aka kawo. Shi sa Alqadi Iyad ya kawo su a wannan babi. Mun gane ko? Wa qad ruwiya, yake ta an rawaito annan nabiyya, ma'ana ya kawo shi da sigati tamrid, siga da ta gwada hadisin, wataƙila akwai maganganun malamai a kai, shi sa ce ruwiya, an rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna lin nubuwati athqala, hakika annabta tana da nauye nauye, kuma haka ne. Wa inna Yunusa tafassakha minha tafassukha ruba, annabi Yunus alaihi salam shi kuma ya kaman ma'anar ibarar ya samu sauƙin wannan nauye nauye, don an ce ya samu annabta tun yana da ƙananan shekaru, shine ma'anar wannan jumlar. Tafassaka minha tafassukha ruba, ar-ruba din su ne kaman ƴaƴan raƙumi kenan ko, kaga a lokacin da suna ƙanana suna da ƙarfin da za su ɗauki duk wani abu wanda yake ma yana da wahala, sai aka kamanta shi da sauƙin da annabi Yunus ya samu dangane da annabi. Fa hafiza sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye, ya kare mawdi alfitna, wajen da zai iya jawo fitina, min auhami, na daga wahamin man yasbiqu ilaihi, wanda abin zai rigayi zuwa gare shi, bi sababi da sababinta, ya samu wani jarhun, wani suka fi nubuwati, a cikin annabtar annabi Yunus, aw qadhun, ko kuma wani suka fi istifai, wajen zaɓen da aka yi masa, wa hattun, da kuma wani rage daraja fi rutabati cikin darajojinsa, wa wahanin, da kuma rauni fi ismati, cikin isman da Allah ya masa, shafaqatan minhu sallallahu alaihi wasallam ala ummati, saboda tausayin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi akan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan hadisi al-Qadi Iyad ya rawaito shi bi sigati tamrid, ya ce Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak, al-Imam az-Zahabi a cikin at-Talkhis al-Habir da ya kawo shi bai ce komai akan sa, sakata anhu. Wa qad yatawajjahu ala hadha at-tartib, ya ce za a cikin wannan jerin maganganun da malam ya kawo inji al-Qadi Iyad za a iya samun wajhun khamisin, fuska ta biyar ma, da ya kawo fuskoki huɗu ko, huwa shine an yakuna, ya kasance ana, kaga a nan can ya kawo maganganun malamai, yanzu kuma ya kawo maka wani abu wanda shi ya fahimta wanda zai iya zama na biyar, shi sa ce ya tawajjo, ya amfani da mudari, ya amfani da qadl taqlil, domin qad in ta shiga cikin mudari'i malamai suka ce tufidu taqlil, tana ba da fa'idan abin kaɗan ne, ko kama a ce qad yajudul bakhil, ai marowaci yakan iya yin kyauta, ma'ana kaɗan ne ake samun marowaci yake kyauta. Kaga qad ta shiga mudari'i domin taqlil, domin gwada abin kaɗan ne. Amma in ka ji ta a cikin madi da wani tabbatar da magana ne da ƙarfafa ta. Qad sami Allahu qawlan lati, haƙiƙa Allah ya ji zancen matan nan tujadiluka, kaga qad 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 kenan. Na'am. Huwa fuska ta biyar da alqadi ya zai sai fahimta shine an ya kuna, ya kasance ana, wannan a nan da manzala sai ke cewa kada bai kamata ba wani ya ce ni na fi annabi Yunus, raji'an ila alqa'ili nafsi, ma'ana a nan tana komawa zuwa ga mai yin magana akan kansa, ma'ana bai kamata wani ya yi magana ya ce ya fi annabi Yunus ba. Wasu alƙali yake cewa wataƙila ma'anan hadisin ma haka ne, ai la yazunnu ahadun, ma'ana kada wani ya zaton wa in balaga min az-zaka, ko da ya kai matuƙa wajen smartness, shine az-zaka, zaka'i, wal isma da kariya, wa tahara da tsarki, ma balaga, ko da ya kai matuƙa wajen wannan, to kada yayi tsammanin annahu khairun min Yunus, ya fi annabi Yunus daraja, saboda abin da ya ga Allah ya zarge shi a Qur'ani. Li ajli ma haka Allah an dangane da abin da Allah ya kai to dangane da shi da muka wuce a baya. Fa inna darajatan nubuwa, domin darajar annabta afdal shi falala wa ala shi ne mafi ɗaukaka. Saboda ka babu wanda zai ƙoƙarin sanya fifiko tsakanin annabawa ko ya kawo wani mutum da ya zo bayan annabawa ya gwada wai yana da fifiko akan annabawa, sai jahili ne ko zai wannan abu. Jahili ne ko zai faɗi wannan abu.
Kamar yadda babu a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan annabi babu wanda yake sahabban shi, babu. Babu. Duk wani mutum da ya zo bayan sahabbai bai kai su ba duk darajar shi. Ko da an ba da labarin shi ko misali a cikin Qur'ani ko na abu makamancin haka, bai kai su ba. Wannan shine sabanin wasu daga cikin yan bid'a ko wanda suka fifita mutanen su ko akan abin da ya shafi sahabbai, wannan kuskure ne. Saboda haka fa inna darajatun nubuwa afdalu mutum falala wa ala mafi wa inna tilka al-aqdar, waɗannan ƙaddarorin da Allah ya kaddara wa annabawan, lam tahuttahu anha, ba su sauke shi daga wannan darajar ba. Habbata khardalin, daidai da ƙwayan zarra, wala adna ko kasa da. Sai ma ya ce wa sanazidu fil qismi salis, a cikin kaso na uku na littafin na Ashifa, da sannu za mu ƙara fi haza, a cikin wannan matsalar za mu ƙara bayanin wani bayani insha Allah ta'ala, in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To kaga littafin da ake yin shi da ka kenan. Ma'ana yana zaune yana rubuta littafin, amma yana hararo duk abin da yake so ya rubuta, saboda ilimin yana nan jibgi a kai. Eh, ba sai an je an yi abin nan me ake cewa ba lesson plan ba kafin a zo a yi. Irin yadda muke mu ta fama, to ka je ka binciko can, ka leƙo can, kaga abin da malai a sun karatun sun koshi da shi. Mutum abin da yake so sa a littafin ma yana halalowa. Yasa za ga a muqaddima duk abin da za su sa a littafin sun faɗe shi a muqaddima, introduction. Zan yi kaza, zan yi kaza, in nace kaza a cikin littafin kaza nake nufi, in nace kaza kaza nake nufi. To shine a nan ma yake cewa wa sanazidu fil qismi thalith, a cikin kaso na uku da littafin nan da sannan za mu ƙara fi haza, a cikin gane da wannan matsala za mu ƙara bayanan wani bayani na musamman insha Allah ta'ala. Faqad bana lakal gharad, hakika manufa ta bayyana a gare ka. Wa saqata bima hararna, dangane da abin da muka tace, saqata shubhatal mu'tar, shubhar wanda zai iya yin karan tsaye ga wannan hadisin to ta faɗi, ta bayyana gare ka. Wa billahi tawfiqi ce neman dacewa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wajen shi muke neman dacewa in ji malam. Wa huwa al-musta'an, shine abun neman taimako, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiyar cancanta sai shi. Saboda kaga wannan shine jawabi da bayani akan waɗannan hadisi. Muna da sauran lokaci ko mu ci gaba? Okay. Na'am. Al-fasl as-salis ashar, fasali na 13 kuma a cikin wannan babi, fi asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, cikin sunayensa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma tadammanatu, da kuma abin da suka kunsa su sunayen, min fadilati, daga falalarsa. Alqadi Iyad yana ta bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai mana bayani dangane da sunayen annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suka kunsa na daga falalarsa. Saboda haka za mu ji a cikin hadisai sunayen annabi da suka inganta. Ko kar ka baka cewa annabi sunan shi Yasin ko sunan shi Taha, a'a, ka tsaya ka ji manzon Allah da me ya ambaci kansa, a ina ne, wanne ne sunayen shi da suka tabbata daga wajen shi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو عمران موسى بن أبي تليد الفقيه قال حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا سعيد بن نصر حدثنا قاسم بن أسبق حدثنا محمد بن وضاح حدثنا يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم نعم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi akwai shi cikin Muwatta, wal ma wannan sanadin na Muwatta ne ko Alqadi Iyad yana da wannan sanadin, yana da sanadin daga kan kansa har zuwa kan Imam Malik cikin Muwatta, har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sarda ya cewa haddasana Abu Imran, Alqadi Iyad yana faɗan wanda ya karantar da shi, shi kuma Abu Imran din sunan shi Musa bin Abi Talib al-Faqih, faqihin nan ya ƙara mishi, shi kuma ya ce haddasana Abu Umar al-Hafiz, shi kuma ya ce haddasana Sa'id bin Nasr, shi kuma ya ce haddasana Qasim bin Asbaq, shi kuma ya ce ya ji daga Muhammad bin Wadda, shi kuma Muhammad bin Wadda ya ce haddasana Yahya, ka gani Yahya mai ruwaya Muwatta kenan, shi kuma Yahya wanda ya rawaito Muwatta daga Malik ya ce haddasana Malik, Imam Malik kenan, Imam Darul Hijra, shi kuma ya ce me an ibn Shihab, Imam Zuhri ko wannan tabi'in malamin Imam Malik ne, shi kuma ya ce an Muhammad bin Jubair bin Mut'im, Jubair bin Mut'im kuma sahabi ne ko, an abi qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Al-Qadi Iyad yana da isnadin Muwatta, yana da isnadin, haka suke karatu malaman nan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar sallallahu alaihi wasallam. Ana Muhammad, ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ana Ahmad, ni ne Ahmad. Kaga waɗannan sun zuwa cikin Alqur'ani ko? Eh, wa ma Muhammadu Ma kana Muhammadu ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Ko sau huɗu a Qur'ani aka ambaci Muhammadu ko? Na farko wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum har zuwa ƙarshe. Daga nan kuma sai kana ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Wannan suratul Ahzab. Daga nan kuma sai me? Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim har zuwa ƙarshe. Suratul Muhammad ko kace suratul Qital. Daga nan kuma sai Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan har zuwa ƙarshe. Wannan ƙarshen suratul Fath kenan. Kaga wannan ya zo a cikin Alqur'ani. Shine li khamsatu asma, sai ce ana Muhammadun, ni ne Muhammad, wa ana Ahmad, kuma ni ne ma Ahmad. Shi ma ya zo a cikin Alqur'ani ko? Eh, ya zo a cikin Alqur'ani a cikin suratul Saf, inda Annabi Isa yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ka gani yadda zai zo bayana sunan shi Ahmad, kuma wannan ya zo a cikin at-taura ko? Sai ce wa ana al-mahi, kuma ni ne mahi. Alladhi mahi ba suna annabi, alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, wanda Allah yake shafa kafirci ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fitar da mutane daga dufai na kafirci zuwa hasake na imani. Saboda haka sai sunan mahi sai ya gaskata akan shi. Al-mahi ma'ana mai shafe kafirci. Saboda haka in ka sa mutum suna mahi to suna ne, ba sai ka ce Muhammadu Mahi ba, mahin ma suna ne mai zaman kanshi. Mahi ake cewa, mahi ake cewa. Eh, ai duka yawanci haka ne. Wa ana al-hashiru, ni ne kuma Hashir, shi ma sunan shi ne. Alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wanda za a tashi mutane wato ainihin akan diddige na kan kafata. Kai kenan ka ce al-hashir ko shi ma suna annabi. Wa ana al-aqib, kuma ni ne aqib ko mana na ƙarshe wanda ya gaji dukkanin annabawa, shi ma suna annabi. Bisa zaka ji an ce Muhammadu Aqib, to sai a sa mutum suna Aqib kawai, suna ne na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane ko? Saboda haka wannan hadisin akwai shi a cikin Muwatta na Imam Malik, sannan Bukhari da Muslim ma sun fitar da shi. Wannan duk sifofi ne. Al-muzammil sifofi ne, saboda Allah ya ce mishi ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluba. Al-muddathir duka lulluba ne ma'anan su. Wannan sifofi ne nashi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To kun ga a nan sunayen annabi kenan da ya suka zo ya kawo su. Sai alqadi Iyad ya shiga sharhi yake cewa qad sammahu Allah ta'ala fi kitabi Muhammadan. Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya ambace shi a cikin littafin sa Qur'ani da annabi da Muhammadan, Muhammad, ko kamar da muka karanto a waɗannan ayoyin guda huɗu. Wa Ahmada, ya ambace shi da Ahmada. To kaga fa min khasa'isihi ta'ala, yana daga cikin keɓance keɓancen sa madaukakin sarki lahu a gare shi da yawa da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an dammana asma'ahu sana'ahu. Allah ya kinsa sunayen annabi, ya kinsa musu yabon annabi a cikin su. Mun gane ko? Sunaye ne na annabi, sannan kuma akwai yabon annabi a cikin su. Fatawa asna zikrihi, yayin da yake ambatansa sai ya kunso azima shukuri, girman gode masa. Fa amma ismuhu Ahmad, amma suna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ahmad, fa af'alu, af'al ne, ai Ahmad alawdin af'al ne. Eh, saboda haka ismu tafdil ne na fa'ala yaf'alu af'al. Wace mubalagatan ne, mubalaga ne min sifatil hamdi, na daga siffa ta godiya. Ma siffa ta godiya. Wa Muhammad, shi ko Muhammad mufa'alun ne, shi ko mufa'al ne, ai Muhammad alawdin mufa'al, mubalagatun, mun kuma sarfu kenan. Mubalaga ce min kasratil hamdi, na daga wato ainihin yawan yabo. Mun gane ko? Ma'ana kenan Ahmad da kuma Muhammad. Kenan fa huwa sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ajallu, shine mafi girman man hamida, wanda gode wa Allah. Duk wanda ya gode wa Allah to yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajallu man hamida, shi yasa ya zama me? Shi yasa ya zama me? Muhammad. A shi yasa ya zama Ahmad, sorry. Wa afdalu man humida, shine mafi falalan kuma wanda aka yaba. Duk wani wanda aka yaba daga cikin halittun Allah babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai sha yabo ake na wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan Ahmad ma'anarsa mafi yabon Allah, mafi yabon Allah. Muhammad ma'anarsa wanda aka fi yabo, Allah ma ya fi yabonsa. Shi yasa su Abu Jahil suka ringa ce masa muzammam ko sai suka ce mishi wanda aka zarga, haka suka ringa ce mishi a lokacin.
Yau shi ba huwa laysa Muhammad, huwa muzammam. Haka suka yi ce mishi, wai shi abun zargi ne. Suke fassara Muhammad da muzammam, suke canjawa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunayen shi ma'anan su a cikin sunayen suna da matsayi da daraja, sannan sun ƙunshi ma'anoni da suke gwada matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ma'anansa shine mafi yabon, yafi kowa yabon Allah. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Tabdil ne na Hamida Ahmadu Ahmad. Muhammad kuma shine mafi shan yabo a wajen halittu da mafi shan yabo kuma a wajen Allah, shine ma'anar Muhammad. Wa aksarun nasi hamdan shine mafi yawan mutane godiya. Wa huwa Ahmad shine Ahmad, Ahmadul Mahmudin shine mafi yabon wanda aka yaba. Wa Ahmadul Hamidin shine mafi yabon wanda suka yi yabo. Ahmadul Mahmudin mafi yabon waɗanda aka yaba, duk wani wanda aka yaba manzon Allah ya fi shi, an fi yabon manzon Allah akan shi. Mun gane ma'anan Muhammad kenan. Wa Ahmadul Hamidin duk wani kuma wanda ya yabo to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi yin yabo, ya fi manzon Allah, ya fi shi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi shi yabon Allah. Wa ma'ahu liwa'ul hamdi yawm al-qiyamah, kamar yadda makaranta a baya, tutar yabon ma a hannun shi za ta kasance ranar alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal yatimma lahu kamalul hamdi, domin wato ainihin kamala ta alhamdi ta cika a gare shi. Wa yatashahhara fi dhalika al-arasat bi sifatil hamdi, kuma ya shahara dangane fi tilkal arasat a cikin wannan filin na taron alkiyama da siffa ta godiya. Wa yab'asu rabbuhu hunaka maqaman mahmudan, kuma Allah zai tashe shi, Ubangiji zai tashe shi a can din a matsayin abin yabo kamar da muka wuce a baya, kama wa'ado, kamar yadda masa alƙawari. Ya hamaduhu fihi al-awwalun, mutanen farko za su yabe shi, wal akhirun da mutanen ƙarshe, bi shafa'atihi lahum, saboda ceton da ya musu. Mun gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya an fi yabonsa, to ran lahira wanda ba su gan shi ba a duniya, duk halittun da suka gabace shi da wanda suka zo bayan ya rasu, dukkan su za su haɗu su yabe shi saboda ceton da yayi na shafa'atul uzma da muka karanta ranar. Saboda haka shi sa ya zama Muhammad, babu wanda yake da wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, kafin ka samu littafin da yayi bayanin haƙƙin manzo Allah sai irin alƙairin shi a shifa, mutum zai daɗe sallallahu alaihi wasallam. Wa yaftahu alaihi fihi min al-mahamidi, Allah zai buɗe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo yabo da yawa, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi faɗa, ma lam yuta ghayruhu, abin da ba ba wani sa. Wa samma ummatahu, Allah ya ambaci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kutubi anbiya'i, a cikin littafin annabawansa suka gabata, bil hammadin, cewa al'ummar Annabi ai hammadin, masu yawan godiyan Allah. Fa haqiqun kenan ya cancanta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yusamma Muhammadan, a ambace shi Muhammad wa Ahmad wa Ahmad. Mun gane ko? Saboda haka kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanta a ambace shi da waɗannan sunaye sallallahu alaihi wasallam. Muna da time ko za mu tsaya haka? Lokaci yayi ko? Minti ɗaya a kira sallah? A kira sallah? Okay. Na'am. Na'am. Okay, bari mu tsaya sai a kira sallah. Eh, insha Allah sai tunda mun samu gaba, muka zo za mu ci gaba da karatu a cikin fasalin da yake magana kan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya dama cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah muna roƙonka daga falalarka, ya Allah muna roƙonka daga falalarka, ya Allah muna roƙonka daga falalarka, ya Allah kai ne Razzaq, Allah ka azurta mu, ya Allah kai ne Ghafaru, Allah kai mana gafara, ya Allah kai ne Fattahu, Allah kai mana buɗe, ya Allah kai ne mai kariya, Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu bisa yi maka ta'a, sa albarka cikin dukkan al'amuran mu, Allah ka kare mu fitinar rayuwa, Allah ka kare mu fitinar mutuwa, Allah ka kare mu fitinar kabari, Allah ka sanya mu samu aljanna cikin sauƙi bila hisabin wala iqabi, Allah ka sanya albarka a cikin zuri'o'in mu, ya Allah da abin da yake ba mu wahala ka sauke mana shi, da abin da yake ba mu tsoro Allah ka amintar da mu, Allah ka kare mu fitintunu na rayuwa, ka kare mu fitintunu na rayuwa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.